Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al-hadith al-ashir, hadisi na 10. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah na tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala ɗayyibun, lallai Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, la yaqbalu illa ɗayyiban, baya karɓar wani aiki sai mai tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina, lallai Allah maɗaukakin sarki ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Faqala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min ɗayyibati, ku ci ga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi, wa amalu salihan, ku yi aiki nagari. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi. Thumma zakara rajulan, sannan annabi ya ambaci wani mutum, yudifu safara, mai tsananin tafiya, ash'atha akbara, mai tsananin dauti da dauɗa, ya muddu yadayhi ila sama'i, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, ya ubangiji ya ubangiji, wa mad'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun, wa guziya bil harami, ya guji da haram, fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito.